أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, wato nafiyayyen halitta, wanda yake zuwa muku daga wannan tashan tamu mai tarin albarka, wato Alwilaya TV. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini kuma mai tarin albarka. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, ba kowa ba ne babban bakon namu face wato a Sheikh Yusuf Judi, wanda shine yake gabatar da shi wannan shiri namu mai albarka, wanda kuma da lutufin Allah subhanahu wa ta'ala ya sami damar isowa cikin wannan fili namu. Yanzu haka muna tare da shi. Aka kalla, muna yi muku barka da zuwa tare da karasuwa. To masha Allah, barkanku da hanya. To masu kallon masu girma da daraja, idan kuna bibiye da mu, ko na ce kun kasance da mu a zaman namu da ya gabata, malam yana tattauna maudu'i ne na watan imanin Abu Talib, wanda malam ya kawo wani hadisi, wanda bayan ya karanta hadisi din yayi bayani akan shi isnadin hadisin, sannan kuma ya zo kan matanin hadisin da wasu ayoyi biyu wanda aka makala ko na ce aka saƙa su a cikin shi hadisin, wanda malam ya warware mana shubuhohi sosai. Kuma alhamdulillah dai malam ya koro bayanai masu gamsarwa, kuma sai zamto lokaci ya mana halinsa. Muna fatan za ku ƙara zaman ku domin ci gaba da kasancewa da mu saboda ci gaban shi wannan maudu'i na imanin Abu Talib insha Allah. To aka kalamun dawo zuwa gare ku, muna fatan za ku ɗaura mana daga yadda ku tsaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum, azamallahu ujurakum wa taqabbal a'malakum. Malam Yahya, kamar yadda kai ishara da nuni, muna ƙoƙari ne abin da yake da alaƙa da aya ɗin innaka la tahdi man ahbabta, mu yi ishara da nuni ya zuwa ga abubuwan da malamai suka faɗa a kai waɗanda suke tabbatar da cewa wannan aya ɗin ba ta da wani alaƙa da Abu Talib alaihi salam. Mun yi ishara a zama na farko. Abu na farko shine cewa ya gabata a ayoyin Alkur'ani, kamar yadda muka ambata a zaman da ya gabata, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana muminai soyayya ga kafirai da mushrikai, wanda bayan da za a yi in ya zama cewa ana magana akan Abu Talib alaihi salam ne, kuma kamar yadda suka tafi a cikin cewa ya mutu yana kafiri, ya zama cewa Allah ya yi amfani da kalma ɗin ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Wannan yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ɗauke da soyayya Abu Talib alaihi salam, kuma soyayya mai tsanani, soyayya ta ƙololuwa, kamar yadda suka faɗa a ruwayoyin da muka karanta da sauran ruwayoyin da ba mu karanta ba. Irin wannan soyayya ɗin ba yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi makafiri irinta, ba zai taɓa yiwuwa ba. Abu na biyu shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ruwayoyi suka zo, ya yi addu'a, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa addu'ar shi cewa kada ya zama cewa wani kafiri ko mushriki yana da wata ni'ima da wata baiwa a kan shi wacce bai fanshe mishi ba.
Na'am.
Wannan kuma zai zama cewa daidai da abin da muka faɗa, manzan Allah mai muƙamin wa ma ramaita idh ramaita, wanda in muka fassara a muka buɗe aya ɗin, wannan yana nuna komai na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Allah ne. Wannan zai zama in wani yana da ni'ima akan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lazimin ni'ima akan manzan Allah da ina nufin ni'ima akan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda zai zama ni'ima ce da Tana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala wacce aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Alaihi wa alihi wasallam.
Allah kuma ba zai iya bari ya zama akwai ni'ima a kan shi ba ta wani wanda yake kafiri ko mushriki.
Na'am.
Abu na uku shine cewa lazimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muka yi imani da shi, madamar ya zama yana son Abu Ɗalib irin wannan so da malaman da suke cewa Abu Ɗalib bai imani ba suka rubuta muna, kuma a haka suka kai shi wuta, wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ya zama ya haɗu tsakanin kai Abu Ɗalib alaihi salam wuta da kuma wannan nau'i na soyayyar da suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin misha.
Wasallam. Na'am.
Wasu abubuwa ne da manzon Allah da muka yi imani da shi ba zai taɓa yiwuwa su haɗu ba.
Na'am.
Ko dai su ɗauki hannu akan wannan soyayyar da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana yi ma Abu Ɗalib alaihi salam, ko kuma su ɗauki hannu akan menene kafircin shi. Amma a lokaci guda ya zama yana yi mai wannan nau'in na soyayyar kuma a haka su kai shi wuta, wani abubuwa ne da ba za su taɓa haɗuwa ba.
Na'am.
Wannan ya sa muka ce lazimin wannan soyayyar da suka faɗa imanin Abu Ɗalib alaihi salam, balma ba imanin kawai ba, yana da buƙatar a sanya shi a cikin bayin Allah na gaske. Saboda lazimin wannan soyayya mun faɗa, lazimin muƙamin wa ma ramaita idh ramaita, lazimin muƙamin bawa yakan kusanci Allah da nafilfili, Allah ya zama jin shi, ya zama ganin shi, ya zama zuciyar shi, wawa ila akhiril abubuwan da ruwaya ta kawo a kai. Wannan yana nuna madamar manzon Allah yana yi ma Abu Talib irin wannan soyayyar, zai zama Allah subhanahu wa ta'ala yana yi ma Abu Talib irin wannan soyayya.
Ta'ala yana son sa.
Irin wannan soyayya in Allah ya yi ma mutum ita ba maganar wai ya yi imani ba ne, maganar ka sanya shi cikin bayin Allah na ƙoli ne.
Gaskiya ne wannan.
Ba zai taɓa yiwuwa ba manzon Allah yana da wannan muƙamin na son shi son Allah ne, kuma ya zama yana wa Abu Talib irin wannan soyayya, kuma ya zama Abu Talib kafiri ne, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sannan kuma ɗan wuta.
Kuma ɗan wuta ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko dai su ce wannan soyayyar da suka faɗa ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana wa Abu Talib ba haka ba ne, wannan wani abu ne da ba za su iya inkarin shi ba. Me ya rage? Su ɗauki hannu akan kafircin shi, musamman ma da ya zama duk cikar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun faɗa mumini ne. Har a duniyar sunna din akwai dalilai da suke tabbatar da imanin Abu Talib. Wannan yasa wani ba'alin malaman sunna suka tafi akan imanin shi, balma suna ganin wanda ya musanta imanin Abu Talib musulunci shi yana da menene alamar tambaya. Mun yi ishara da nuni akai, bahasi na ba akan Abu Talib bane, ta yanda na faɗa muna so mu yi magana akan shi, magana ta Allah da Annabi, muna da buƙatar shiri mai zaman kanshi.
Na'am. Na'am.
Duk abin da aka kawo mu kawo shi, kama daga dalilan tabbatar da imanin shi da ƙarin dalilai na masu cewa bai yi imani ba, mu tabbatar da lauje a cikin naɗi akan waɗannan dalilai. Illa kawai wannan tilkal amsal nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun.
Nadribuha lin-nas.
So wannan nau'in soyayya, saboda haka soyayya kala, za mu iya cewa soyayya kala biyu ce fa, saboda a nan wala Allah zai iya zuwa a ƙwaƙwalwa cewa ai manzon Allah yana son dukkan al'umma su yi imani.
Na'am.
Wannan wani abu ne tabbatacce kada manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dukkan al'umma yana so su yi imani.
Alaihi wasallam. Haka ne.
Wala Allah wani zai ce lazimin maganar ka yana nuna cewa lazimi ne dukkan al'umma su yi imani, kuma ga su menene ba su yi imani ba.
Ba su yi ba duka.
Sai mu ce kalla, irin wannan soyayyar da kake faɗa ba irin ta abu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ma Abu Talib ba.
Yake yi wa Abu Talib ba. Na'am.
Wa illa in irin ta ce ya kamata mu ga su Abu Lahab ma yana yi musu irin wannan addu'a, yana nema musu gafara. Sauran kafirai da mushrikai da suka bar duniya ya nema musu wannan gafara din. Kalla, ba irin wannan soyayyar ba ce. Wannan soyayyar ita ma Allah yana da ita, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci al'umma ne ga baki ɗaya akan su kai ya zuwa ga menene? Kamala. Kuma hakikatan Allah yana so su kai ya zuwa ga kamala. Amma sai dai irin wannan soyayya ba ta da wajabta da lizimta tunda Allah ya so haka ya haƙƙaƙa. Bari mu buga misali.
Na'am.
Abubuwan da Allah yake so su haƙƙaƙa kala biyu ne, amma kafin mu bayyana bari in buga misali.
Mu ce mahaifi da 'ya'yan shi. Ba wani mahaifin da baya so 'ya'yan shi su kai ya zuwa ga kamala.
Wannan haka yake.
Wannan wani abu ne tabbatacce. Wannan kuma mahaifin zaka tarar da duk cikar 'ya'yan nan yana son su. Amma wannan son da mahaifi yake ma 'ya'yan nan su kai ya zuwa ga kamala ba dole ba ne su kai, saboda wani abu ne da akwai zaɓi da ƙoƙarin da su 'ya'yan suka yi na kaiwa ya zuwa ga kamala.
Na'am.
A cikin 'ya'yan nan wanda ya sa'ayi ya kai ya zuwa ga kamala da mahaifin yake so, babu shakka ƙari akan wannan son da yake musu zai zama shi ba yana da wani ƙari na so da sauran waɗanda ba su kai ya zuwa ga wannan kamalar ba, ba su da irin shi. Wannan wani abu ne da a rayuwarmu yana aukuwa. A rayuwata yau da kullum, a rayuwata mu'amaloli da muke kullawa, wani abu ne tabbatacce. Soyayya, duk wani mumini, duk wani mai insaniya za ka ga yana so mutane kowa ya samu alkhairi.
Haka ne.
Amma kuma soyayyar shiga mutanen kirki ta bambanta da ba irin waccan soyayya ba ce. Wannan yasa za mu iya cewa so kala biyu ne. Akwai so daidai da ma'aunai na shari'a, mu ce so ne ta shari'i, so ne na game gari. Allah yana son kowa ya zama bawan Allah, amma wannan son da Allah yake yi ya ƙayyade shi da sharaɗin ɗan adam ya kama hanya, ya yi ƙoƙari, ya yi sa'ayi, ya zama bawan Allah ɗin. Ba wani so ba ne da kun faye kun take hawan shi ba, saboda sharaɗi ne kafin kun faye kun ta hau kan shi, bawa ɗin shi da kan shi ya so, kuma ya kama hanyar zama bawan Allah ɗin, kuma ya zama bawan Allah ɗin.
Na'am.
Wannan so soyayya ta shari'i ko so na game gari, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ka cokar yana son duk halittar shi su zama na kirki. Amma me yasa ba su zama ba? Saboda wannan so ne da Allah ya ba ɗayan ɓangaren zaɓin, ka zaɓi abin da nake so. Akwai soyayya ta biyu, soyayya iktisabiyya in sahhat ta'bir, ko takwiniya.
Na'am. Na'am.
Soyayyar da ɗan adam ɗin ya yi aiki ne na asoshi.
Na'am.
Wannan soyayya ɗin na yi aiki a so ni, ita ce muke cewa lazimi ne ta haɗu da menene. In dai manzan Allah yi ma mutum ita saboda ya yi wani aikin kirki, wani yana nuna lazimi ne ya zama cewa mumini ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba manzan Allah ya mishi irin wannan soyayya ɗin iktisabiyya, wai kuma ya zama a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba wannan soyayya ɗin, ba zai yiwu ba.
babu wannan
Saboda duk dalilin da ya sa manzan Allah ya so shi, to shi ne dalilin da zai sa Allah ya so shi, tunda me muka yi imani da shi, manzan Allah yana son abin da Allah yake so. Lokacin da muka ga ya zo yana yi ma Abu Talib alaihi salam so iktisabi,
ba ta shari'i
ba ta shari'i ba, wannan yana nuna kaɗan Abu Talib ku daina magana imanin shi, ku fara magana ƙololuwa, ku fara lissafa shi a cikin manya-manyan bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyin alƙur'anin da suka zo suna bayanin wanda Allah yake so, sifofin shi, kuna da buƙatar ku tsora ma Abu Talib alaihi salam su. Wannan ba bahasi ne na imani ba, bahasi ne na yana cikin bayan Allah.
Na'am.
Kuma wanda abin da muka yi imani da shi, wanda ku da kanku ruwayoyin da me yasa kuke ta ƙoƙari sai kun sassafta mishi azaba? Saboda kuna ganin yayi wani aiki da ya kamata a sassafta mishi azaba ɗin. Wannan yana soyayya, yana nuna soyayya shi menene? Soyayya ce ta aiki da yayi. Hadisin da Bukhari ya ruwaita wanda muka yi ishara da nuni akai, Me yake cewa?
Na'am.
Fa innahu kana yahutuka wa yaghdabu laka. Abu Talib alaihi salam ya kasance yana menene? Yana kiyaye ka, yana kare ka, kuma yana fushi da fushinka. Wannan kaga menene? Manzan Allah yana son shi so ne menene? Iktisabi. Wani aiki yayi da ya cancanci a yi mishi wannan soyayya. Ba wai yana so Abu Talib ya yi imani ba irin son da yake wa sauran al'umma su yi imani ba. Da gaske manzan Allah yana son sauran al'umma su yi imani, wannan babu shakka akai.
Na'am.
Amma irin wannan son yana wajabta imani? Lalaba wajabtawa. Me yasa? Saboda tashri'i ne. Shi kuma san da yake wa Abu Talib menene? Iktisabi ne, aiki yayi. A cikin ruwayoyin da iya waɗanda muka karanta, Me kuka ce ya ce mishi? Ya kai am innaka a'azamakum alayya haqqan. Duk kafi su haƙƙi a kaina. Me yasa?
Na'am.
Iktisabi ne. Aiki yayi ne. Wa ahsanuhum indi yadan.
Na'am.
Kuma kafi su menene? Kyautatawa a hannu, a kariya. Me yayi? Aiki. Wala anta a'zamu haqqan alayya min walidi. Hakkinka da yake a kaina ya wuce na mahaifina. Me yayi? Aiki yayi.
Aiki.
So maganar soyayya wannan yasa ba wani a duniyar karatu da yake cewa wai soyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ma Abu Talib irin soyayyar da yake ma sauran mutane ce. Kalla, da irin wacce yake ma sauran mutane ce, wannan soyayya ce ta shari'i, bai zama lalle Abu Talib ya zama mumini ba. Amma soyayyar da yake ma Abu Talib soyayya ce ta keɓantacciya, soyayya ce ta Abu Talib alaihi salam ya yi aikin da ya cancanta a yi mishi wannan soyayya. Irin wannan soyayya ma damar kayi imani da cewa manzan Allah yana so da san Allah, wannan yana nuna dole Abu Talib ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan bayan Allah. Saboda wannan son da manzan Allah yake ma Abu Talib, wa yake mishi? Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Shi kuma Allah in yana irin wannan so ɗin, ba yanda za a yi ya zama cewa ba imani. Ba wai kawai imani ba, imani ne haɗe da kyawawan menene? Ayyuka. Wannan ya samu ka faɗa bayan da za a yi wahashi, ƙiyayya da imani su haɗu, wanda wannan jumla ce mu'tarada mun yi ishara a kai.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce judi, mu annabin da muka yi imani da shi bai zama lalle in ya so Allah ya so ba. Wala Allah wani zai iya faɗar haka. Ko kuma wani ya ce la, soyayyan nan da take tsakanin manzon Allah da Abu Talib mun yarda da abin da manzon Allah ya so, Allah yana son shi.
Na'am.
Amma mu ba mu yarda soyayya iktisabiyya ba ce, soyayya ta shari'iyya ce, soyayya ce irin wacce yake so kowane mumini ya yi imani. Wala Allah wani ya faɗi zama cewa ya faɗi haka, mu ce la mushkila. Wani ba'alin ruwayoyi yana nuna yaushe manzon Allah ya aka saukan mishi da wannan aya ɗin innaka la tahdi man ahbabta.
Na'am.
Wannan yana nuna a lokacin yaƙin Uhud ne, lokacin da aka yi mai abin da aka yi mishi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ka shiryar da mutane na, sun yi min wannan aikin ne ba su san ni wane ne ba.
Alaihi wa alihi wasallam.
Sai Allah ya sauka mishi innaka la tahdi man ahbabta. Wannan yana nuna daidai da wannan ruwayar yana da wani alaka da Abu Talib, kalla bai da wani alaka da Abu Talib.
Gaskiya babu.
Wala Allah wani ya ce ba na tsammanin mai wannan ra'ayin ya ce min ai Bukhari ya ruwaita, wa illa in dai ka yarda da abin da Bukhari ya ruwaita, wannan yana nuna dole ka yarda so yadda manzon Allah yake ma Abu Talib iktisabiya ce. Allahumma illa sai in zaka ce la ba dole ba ne, Allah zai iya so manzon Allah bai so ba, wannan mu ce la mushkila. Amma ma dama ka yarda da Allah yana so manzon Allah ya so, wannan dole ka kai ga natijar da muka kai ya zuwa gare ta.
Allah yana so. Haka ne.
Amma mukaddara cewa kai ba kai imani da abin da Bukhari ya ruwaita soyayya iktisabiyya ce, amma ba mulazama, ba lazimi ba ne in Allah ya so manzon Allah ya so ba manzon Allah ya, akwai abin da manzon Allah yake so wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Wannan muƙaddara shine ra'ayin mutum. Sai mu ce wannan aya din ita ma ba ta hana fa imanin Abu Talib. Inda za mu kalli wannan ayar a matsayinta na aya Alƙur'ani, ba ta hana Abu Talib ya imani. Tunda ƙarshen ayar me take cewa?
Na'am.
Manzon Allah dan kana so mutum ya shirya bai zama lalle ya shirya ba sai Allah yana so. Za mu ci sauran dalilan da malaman sunna da iyalan gidan manzon Allah suka ambata suna tabbatar da Allah ya so mana. Abu Talib ba yana cikin farkon aya ba ne innaka la tahdi man ahbabta, bala yana ƙarshen aya ne na waɗanda Allah ya so su yi imani. Dalilai shi kan shi mun faɗa, mun kawo baitukan da ya rera masu tabbatar da menene imanin shi. Wannan shi da kanshi ya kamata ya faɗi ya yi imani ko bai imani ba. Wala Allah wani ya ce la ruwayoyi ne ku kuka yarda da su ne ban imani da su, mu ce la mushkila, kai ma waɗanda ka yarda da su ba mu yarda da su ba.
Na'am.
Saboda haka yanzu mu zo mu kalli Alkur'ani bai ma kuwa Alkur'ani nesa ko a kusa, in ka kalli aya Alkur'anin ba inda ta ambaci sunan Abu Talib. A ina ka gano akan Abu Talib take? Ƙarshe mu zo mu ce hukunci na game gari yake da shi, ana ce ma manzan Allah soyayyar ka ta akwai buƙatar ta tuƙe da abin da Allah ya nufi.
Na'am.
In soyayyar ka ba ta tuƙe ga abin da Allah ya nufi ba, to ba za ta ba da tasirin da take bayarwa ba. Wannan ƙarshe. Wala Allah ka ce ku riƙe na ku riƙe na wancan la mushkila, dama mu abin da muke yi, dama mushkila ta ina take? A gurin ka take, kai da kake ka ɗauka da abin da kai imani da shi dole sai kowa yarda da shi, in ba haka ba ɓatacce ne. Wa illa mu ai ba mu taɓa wannan da'awar ba.
Gaskiya ne.
Ba mu taɓa cewa wanda bai imani da abin da muka yi imani ba ne kafiri ne, mushriki ne, ɗan bida'a ba ne, ɗan wuta ne, lala. Mu muka yi imani da shi, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
In kuntum sadiqin.
Amma hakikanin gaskiya mun faɗa laifin Abu Talib alaihi salam alhaqqu wal insafu ƙwaya ɗaya ne. Duk mutumin da ya kalli ya bibiyi dalilai da laujen da yake cikin naɗin dalilan da suke tabbatar da cewa Abu Talib alaihi salam bai imani ba, zai gane cewa akwai wani salo ƙwaya ɗaya a ciki. Salo ne na makiya Ali alaihi salam a ruwayoyin. Salo ne da laifin Abu Talib alaihi salam shine baban Ali ne. Wa illa hidimar da ya yi da baban Ali, da a ce ba baban Ali alaihi salam ba ne, wallahi da ba bahasin imani ake yi ba. Bahasi ne na akwai buƙata a lissafa shi a cikin manyan bayan Allah.
Na'am.
Bahasi ne da malaman nan za su iya zuwa su ce ma, ko waɗanda suka ƙirƙiri hadisan tun kafin manzan Allah a aiko shi Abu Talib ya yi imani. Kuma za su ce ma ƙarinoni suna nuna haka, shi ya rene shi, ya ga ma'ujizoji da sauransu.
Haka ne.
Waraka shafin takarda da bai rayu tare da manzan Allah ba, sai da suka imanantar da shi, suka musuluntar da shi tun kafin a aiko manzan Allah ɗin nan. Bai ga manzan Allah ba, bai ga mu'ujizojin ba, amma suka ce ya tafi ya yawo yawon da ya bincike ya imani. Ina ga Abu Talib da shi ya raina manzan Allah. Haihuwar manzan Allah ɗauke take da karamomi. Tasowar shi, kacokar rayuwar shi akwai mu'ujiza da karamomi a ciki, duk Abu Talib bai gansu ba. Wanda da ba baban Ali ba ne, da tuni sun ce ma ya imani tun kafin a aiko shi. Bal da sun ce ma da akwai annabi a cikin al'umman nan da ya zama annabin. Amma me yasa suka kai shi wuta, suka ba shi shirka da kufuru?
Wa iyazu billah.
Saboda ba wani abu da yake saman shirka da kufurin, da akwai shi da shi suka ba shi.
Subhanallah.
Me yasa? Saboda baban Ali alaihi salam ne. Su kuma waɗanda suka samar da ruwayoyin nan gaba suke yi da Ali alaihi salam. Kuma a cikin matani mun faɗa isnadin shi, a isnadin shi mun faɗa wasu menene ma'aikatan Banu Umayya ne. Wani abu da yake ƙarfafa masalansu, suna da salo sananne a duk mas'ala.
Na'am.
Duk mas'alar da suke so su zagi Ali alaihi salam a ciki, ko su ɗauke ma Ali alaihi salam muƙami, ko wani abu da Ali alaihi salam ya yi inkarin shi, a ƙarshe sai sun tike sun ce ma Ali ma ya yi imani da wannan.
Subhanallah.
Wato 100% yanda ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za a yi amfani da manzon Allah a sauke ma manzon Allah menene? Karamomi.
Karamomi.
In kai magana a ce ma wai ruwaya aka karanta. Haka suke. Ali alaihi salam bai yarda da abu ba, sai su ce ma Ali ya yarda da shi. Wannan yasa wasu ruwayoyin kaga yana cewa ban yarda da shi ba, wasu ruwayoyi kaga suna cewa menene ya yarda da shi. Wannan yana nuna ma akan hannun menene makiya a ciki. Wannan yasa har da imanin Abu Talib alaihi salam sai da suka shigo da Ali alaihi salam, saboda su ce ma Ali alaihi salam shi ma ya ce Abu Talib bai imani ba. A lokaci guda akwai ruwayoyi na Ali yana cewa baban shi ya yi imani, a lokaci guda kuma suna da ruwayoyi ƙirƙirarru masu nuna Ali yana cewa baban shi bai imani ba.
Babansa bai imani ba.
Wannan kuma ƙarya dai lokacin da aka yi ta, maƙaryaci yakan manta ne ya bar ƙofofin da menene Akwai alamar tambaya akan cewa ƙarya ce. Wala Allah masu kallon mu kila ya ga wani ya ce, ko kuma wani ya ce juri kana faɗar Abu Talib, hadda Ali alaihi salam ya ce Abu Talib bai imani ba. Ce kun ce dai Ali ya ce, Ali ya faɗa, la Ali bai faɗa ba wallahi. Me Ali ya faɗa? Baban shi mumini ne. Amma siyasar Banu Umayya ce, siyasar masu gaba da Ali ne, haka suke yi a duk mas'ala da Ali ya faɗa da ita, a ƙarshe sai kaji suna ce ma Ali ya yi imani da ita. Amma in ka bi diddigi za ka tarar da cewa la, kawai faɗa suke yi, akwai lauje a cikin naɗi akan cewa Ali ya yi imani. Amma kan imanin Abu Talib, ku haska mana wannan hadisi ɗin.
Na'am.
Kan bai yi imani ba da suka ce wai Ali ya ce.
Na'am.
Hadisi mai namba 3000, ko za mu tafi hutu ne?
A'a.
Aha, hadisi mai namba 3216 ya ce an aliyin alaihi salamu. Daga nan ma akwai buƙata a ce mai alaihi salam ba radiyallahu anhu ba.
Na'am.
Qala qultu lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam inna ammaka ash-shaykha ad-dalla qad mata.
Ya Allah.
Allama Albani ya ce sahihun, kai mai madda 300 da
13.
Suka ce wai Ali ya zo ya ce ma manzan Allah inna ammaka, hakika baffanka, a shaikha dattijo, adalla batacce, kat mata ya mutu. Wannan me suke so su ce waɗanda suka ƙirƙiri wannan? Sun san cewa ƙada'an masoya Ali tun a wancan lokacin za su ce wannan hadisan baban Ali na wuta hadisai ne na menene makiya Ali. Wannan akwai buƙatar yanzu a ce mala har da Alin da kanshi ya faɗa. So Allama Albani su zo su ce ma wallahi muka kalli isnadin wannan hadisin ya inganta, sun ma za isnadin shi ya inganta. Isnadi ya inganta bai da amfani, in ce yana da amfani, amma kuma shikenan magana ta kare. Da akwai buƙatar matani inganta. Yanzu me kuke ce muna wannan a kaddarawa, wanda mu ba mu yarda ba, amma a kaddarawa waɗanda suka ba da labarin nan ka cukar ɗinsu masu gaskiya ne.
Na'am.
Allah ne ya ce duk lokacin da mai gaskiya ya faɗi magana, ƙa'ida ce ta game gari sunanta gaskiya. Ko a rayuwarka ta yau da kullum abu nawa mai gaskiya ya faɗa
wanda baka yarda da shi ba,
wanda ka ta bayyana cewa ba daidai ba ne. Wala Allah wani ya ce juri kana so ka ce kenan ingancin isnadi bai da amfani. Kalla, me nake so in ce shine mujarradin isnadi ya inganta baya nuna matani ya inganta. Wannan kuma ƙa'ida ce ta game gari a rayuwar kowa. Dan mai gaskiya ya ba da labari ba sunan labarin mai gaskiya ba kullum sunan shi daidai ba.
Na'am.
Siƙa ya ba da labari ba sunan shi gaskiya ba. Da gaske za ka iya dogara da maganar shi in baka gano akwai lauje a cikin naɗi a labarin shi ba.
Na'am.
Amma wannan bai baka damar cewa lokacin da wani ya zo ya ce labarin suka da gaske suka ne, amma fa labarin shi akwai lauje a cikin naɗi, ba kawai ka jefe shi da kafin shinin kufurin bala, tambayar shi ina laujen yake.
Na'am.
Wannan kuma a rayuwa yana aukuwa. So nawa ka yarda da mutum a ƙarshe ta bayyana cewa abin da ya faɗa ba daidai ba ne.
Na'am, to akan Allah za mu ɗan je mu ɗan numfasa insha Allah.
Ba mushkila, mun dawo mana.
To masu kallon masu girma da daraja, muna fatan kuna amfanuwa kuma kuna tare da mu a cikin wannan shiri. Muna fatan za ku tsimaye mu tare da dakacen mu insha Allah. Za mu je hutun rabin lokaci. To masha Allah, masu kallon masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku ƙara kasancewa da mu tare da gyara zama domin ci gaba da sauraron wannan maudu'i mai tarin muhimmanci insha Allah. To aka makalla mun dawo fagen aiki, muna fata za ku ɗaura.
Shi ɗalibai a kowace makaranta suke.
Na'am.
Sun san abin da nake faɗa shine abin da yake a karatu. Wannan yasa wani lokaci malaman nan za su ce isnadi da ifi ne, amma matanin hadisi ya inganta.
Matani. Na'am.
Wani lokaci su ce isnadi sahihi ne, amma matanin hadisin da'ifi ne. Wannan saboda akwai bambanci tsakanin
Isnadi da matani.
Da matani. Wala Allah wani ya ce Allama Albani da ya faɗa fa cewa sahihun, shi fa yana nufin matani. In ce na san matani yake nufi, amma ni me nake cewa da Allama Albani a nan alhaqu wal insafu yayi kuskure. Akwai lauje a cikin naɗi a harufa ya ɗin. Amma me yasa tambayoyi ne ga don mutum kafin mu tafi tambayoyin ko haska muna ina hadisin ya zo. Ya zo ne Sunanu Abi Dawud na Abu Dawud Sijistani, bugun Darul Kitab al-Arabi ne Beirut. Littafi yana da juzu'i 4, juzu'i na 3 shafi na 206. Tare da littafin akwai ta'alikokin Allama Albani a kai.
Na'am.
Amma me yasa kuke cewa matanin yana da lauje a cikin nabi? Na farko ruwayan nan marwaita hadisi sun ruwaice ta da sura guda biyu. Wannan da Abu Dawud ya kawo akwai inna ammaka Sheikh Abdallah.
Na'am.
Amma Imam Ahmad ibn Hanbal da ruwaice ta ba wannan kalmar batacce a ciki. Kawai cewa yake inna ammaka Sheikh qad tuwfiya. So ba mu ina Imam Ali ya ce baban shi tallon ne, yaushe zaka ce ya ce shi ma baban shi batacce ne lokacin da ka yarda da hadisin da yana da kalmar wannan menene dallun din batacce.
Watan can akwai dal nan kuma ba.
Wannan ruwaya da Imam Ahmad ya kawo ba kalmar batacce a ciki. Saniyan abu na biyu mai launa alai lauje a cikin nadi, kowane mutum da salon yadda yake magana. Akwai maganar da in ka san mutum ana ce ma ya faɗa za ka ce eh ya faɗe ta. Akwai maganar da in aka ce ya faɗa za ka ce gaskiya a duba wannan maganar ba zai iya fito ba. Yanzu me suke ce muna? Ali ya zo ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa baffanka dattijo ɓatacce ya mutu. Ba yanda za a iya Ali alaihi salam ya gaya manzon Allah haka, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sannan kuma wai a matsayin mahaifinsa.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk ku tuna abubuwa akan Ali alaihi salam da manzon Allah. Ba ku faɗa ba, bai inganta ba. Yaƙi ya tura shi ya ce ka kira su zuwa ka je, kai baka juyawa, kai karrarun ne tabbatacce, gairu farrarin baka juyawa. Imam Ali da ya kama hanya kuka ce yana so ya tambayi manzan Allah akan me zai kira, tunda manzan Allah ya ce baya juyawa ya kasa juyowa ya tambayi manzan Allah akan me zan kira su. A haka ya tsaya yake ce ma manzan Allah akan me zan kira su. Ya wadata Imam Ali ya zo ya gaya ma manzan Allah, ya zo ya gaya mai cewa menene inna abi ash-shaykha dhalla qad tuwfiya, babana dattijo batacce ya yi wafati. Me yasa zai hada shi da manzan Allah ya ce babban ka dattijo batacce? Wannan akwai ladabi a ciki?
Babu gaskiya.
Imam akwai wani wanda ya san kiman manzan Allah irin Ali a cikin al'umman nan? Nassin manzan Allah ne, ran manzan Allah ne, photocopy manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ne. Akwai wani da yake girmama manzan Allah irin Ali alaihi salam? Babu. Ba yanda za a yi Ali ya zo ya ce ma manzan Allah baffanka batacce. Ka sawwara ka gani, kai kanka yanzu da imaninka cikin cokali ne, wanda a zahiri ba hakikatan ka yi imani ko ba mu sani ba, amma dai zahiri tun da ka faɗi la ilaha illallah, kana sallah, ka je hajji, ka yi menene, mun yarda. Za ka iya gaya ma manzan Allah haka? Ka je ka ce ma manzan Allah baffanka tsoho ɓatacce ya mutu. Ina ga Ali alaihi salam, kafin ya zama baffan manzan Allah baban Ali ne. Me yasa Ali ba zai zo ya ce ma manzan Allah babana tsoho ɓatacce ya mutu ba? Amma sai ya jingina shi da manzan Allah kuma ya ce ma menene ɓatacce ne. Wannan bayan da za a yi Ali alaihi salam ya faɗi wannan magana din.
Me yasa? Saboda ya saba ma ladabin yanda ake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma kaɗan kai ma yanzu in ka zo ka faɗe ta akan manzon Allah, kai kanka ka san ba wai manzon Allah ba, mahaifinka wani baffan shi, muƙaddara wani yana da mahaifi mashayin giya, mazinaci, fasiki. Baffan mahaifin shi ne mashayin giya, fasiki, mazinaci, sai ya mutu. Sai ya zo ya ce baba wannan babban naka mashayin giya mazinaci ya mutu, dan Allah dan annabi zaka zo ka gaya ma babanka haka?
Gaskiya dai, inda akwai ladabi da sanin ya kamata.
Wannan ba fa baban wannan mai magana ba ne, iya baffan baban shi ne. Amma haka suka ce mana wai Ali ya zo ya gaya ma manzon Allah haka kuma akan baban shi. Kari akan wannan malaman nan suka ce shi wani abu kuma bayan ya zo ya faɗa faɗa ce kuma aka ce ya je ya wanke shi. Wasu ruwayoyi haka suka ce a je a yi mishi wanka. Allah maulana, ana wa kafiri wanka ne?
Gaskiya ka.
Ana wa kafiri wanka. Ƙari a haka wannan abin da kuke faɗa, sai kuma manzon Allah ya zo ya damu, ya shiga bakin ciki, har yana nema mishi gafara, har da cewa zan ta nema mishi gafara ma damar Allah bai hana ni ba.
Na'am.
Kuma da a haka Imam Ali kawai ya zo ya gaya ma manzon Allah haka, wannan yana nuna a aikace manzon Allah ya ba shi amsa cewa bai dace irin wannan maganar ba. Da sauran abubuwan da aka faɗa ya yi ma Abu Talib alaihi salam, wannan duka zai dace da wannan kalma ɗin ta dalon ɓatacce. La wanda aka faɗa zai faɗar wannan magana ɗin saboda zantuka ne da ba su dace da zantukan Ali ba. Ali yana da zantukan shi da yake yi, musamman in yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ba Ali ba ko mumini ba zai taɓa zuwa ya ce ma manzon Allah babban ka tsoho ɓatacce ya mutu ba. Ba kara. Ko da ba mu ƙaddara yanda ake magana da manzon Allah ya bambanta da yanda ake yi da sauran mutane ba. Iya kawai ya zo ya kawo mana addinin nan ba kara a gurin gaya mishi magana. Malam salansu wala maulana suka
abin mamaki ne sosai kai.
Suka ƙara yi sama. Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili ya zo ya ƙara matsinu billah.
na'am
Ta yaya ya ƙara matsinu billah ɗin nan? Ce la ba iya Ali yake cewa fa Abu Talib ya mushriki ba ne, la sauran ahlul baitin ma suna faɗa wannan kuma abin da suke yi.
Na'am.
Wannan yasa wani lokaci shi yasa suke zuwa suna ce mutane wai abin da muke faɗa wai ba ahlul baiti suke faɗa shi ba. Wannan yasa sai su je can su kama nan su kama nan, sai su ce kun gani ko Ahlul Baiti daban yan shi'a daban. Maulana mu zo ka tambaye mu, ka zo ka ce mana wannan abin da kuka faɗa Ahlul Baiti ba su faɗe shi ba, ka gani har a littafanka
sai a faɗa maka, a nuna maka gurin.
Amma wannan kame kamen ka je ka ɗauko abin da aka ƙirƙira aka jingina musu, wanda suka ƙirƙiri ruwayoyin yaƙi suke yi, kuma yaƙin idansu a buɗe. Wannan yasa kana da buƙatar ka bari ƙwaƙwalwarka ta yi lissafi. Abin da ya bambanta mu da kai shine wannan, mu ta mu tsayawa muke yi mu yi lissafi a ruwayar ko a ina ya zo, ba wai iya littattafan malaman sunna ba, har a namu, har a namu.
Na'am.
Ko menene sai mun yi mishi Lissafi.
lissafi.
Wannan yasa har a rayuwarmu, wannan yasa ka ga masoyan Ali da baya da lissafi alhaƙu wal insafu ya caji soyayyar shi. Wannan yasa ya zama karin magana gurin masoya Ali, akwai kitabu, akwai menene hisabi a komai a rayuwa. Wannan yasa har ya zama juzi'i na yaren menene, yaren masoya Ali.
Ana motsa komai za ka yi, za ka ji sun ce akwai buƙatar aiki tabu da hisab akan shi fa. Kuma ka haɗu da masoyan na gaske da soyayyar ta zama musu jiki, kalle su kana cewa kitabu hisab sun san me kake nufi. A komai akwai lissafi, a rayuwa akwai lissafi. Wallahi an taɓa masoyin alin da bai da lissafi.
Gaskiya ka.
Ba Ali yake bi ba alhaqu wal insafu. Wato buƙatar Allah Allah ne wanda bai da hisabi ya ce na ce shi ba masoyin. Lala ina so in ce ka jaji soyayyarka. At-taqdiru nisful ma'isha, Ali alaihi salam ya faɗa. Tsari da lissafi rabin rayuwa ne. Wanda bai lissafi, wannan yana nuna soyayyar shi a baki yake faɗa. Ya kamata ya zama mabiyin Ali na hakika. A rayuwar shi kacokar tana da buƙatar hisabi da lissafi. Kayan shi suna da buƙatar hisabi da lissafi. Wala maulana yaushe zai tafi yana da buƙatar hisabi da lissafi. Ina zan tafi yana da buƙatar hisabi da lissafi. Nawa zan kashe yana da buƙatar hisabi da lissafi. Wannan yasa Imam Baqir alaihi salam madmunin ruwaya din yake cewa in kana samun 30,000 a wata, ya zama rayuwarka kullum zaka ce naira 1000. Wannan yana nuna a wata, in wata yi kwana 30 nawa kake samu? 30,000. Wannan yana nuna rayuwarka iya abin da kake samu ne 30,000. Saboda haka kullum kana da menene? Naira 1000.
1,000.
Sai ka yi bako, bako rahama. Ba kuma yanzu sai ka ce ma bako ba, wallahi ka yi haƙuri,
ka shiga cikin
ka shiga cikin lissafi na. La bako rahama ne. Yanzu kana da buƙatar ka tarbe bakon nan. Bakon nan in ka tarbe shi, a bisa kaddara da ka tarbe bako sai aka ci 500 a ciki. Wannan yana nuna cewa a lissafinka 500 ta goce.
Na'am.
Za ka je ka ci bashi kalla. Za ka rayu a naira 1000. Yanzu lissafi ya canza, akwai buƙatar ka canja lissafi.
Gaskiya ne.
Ko dai ka samu wata rana ka rayu da 500, ko kuma menene ka ciro naira ɗari ɗari a sauran ranaku saboda ka tada wannan lissafi din.
Lissafin, na'am.
Amma lokacin da muka ga mutum ya rayu a naira 1000, wannan yana nuna yana da lissafi. Imam Baqir alaihi salam yake cewa wannan wallahi bai sanya ake rayuwa ba. Ya iya rayuwa da tattalin arziki, la bai san yana duniya ta zagaba ba. Saboda ƙarshe dole ya ci bashi. Addini yana so ka ci bashi. Wannan ni ina faɗar shi ne, masoyin Ali, in dai masoyin Ali ne dole ya zama yana da hisabi, yana da littafi, yana da hisabi. Imam Ali yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tun a duniya ka yi ma kanka hisabi kafin ka je lahira Allah yi ma. Ba wai iya kawai akhlaq ba, yau na yi abin kirki, yau ban yi abin kirki ba. Maulana shi kan shi ya zaka kashe kuɗinka, ai Allah zai ma hisabi a lahira. Ya ka fara wa kanka mana, ina ka kashe su, ina za ka kashe su, ya ka kashe su, ya za ka sa kayanka, Allah zai ma hisabi. Yi ma kanka hisabi. Ƴaƴanka Allah zai ma hisabi akai tun duniya ba kanka maki. Imam Ali ya ce hasibu, ku yi ma kanku hisabi kafin ku je lahira. Dan aljanna tun anan duniya ya tabbatar aljanna zai je, dan wuta ya san wuta zai je. Me yasa? Saboda ya gyara. Wannan yasa ya ce mutu, ku mutu kafin Allah ya kashe ku. Me ya bambanta mu shine hisabi da lissafi da muke da shi. Wannan yasa kuna ce mana sun ce muna kallon ruwaya dan mun san akwai lauti a cikin nan. Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili ya kawo dalilai masu yawa masu tabbatar da imanin Abu Talib alaihi salam.
Na'am.
Yake cewa ruwaya ƙwaya ɗaya raktilo ce ta tsaya mishi ya kasa warwarewa. Ko haska mana ibarar shi.
Na'am.
Yace wa yaqifu sadri rasalatu nafs zakiya ila al-mansur wa qawluhu fiha fa ana ibnu khairul akhyari.
Na'am.
Wa ana ibnu sharril ashrar wa ana ibnu sayyid ahli al-janna wa ana ibnu sayyid ahli an-nari fa inna hadhihi shahadatun minhu ala Abi Talib bil kufri wa huwa ibnuhu wa ghayru muttahamin alayhi wa ahaduhu qaribun min ahadi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa lam yatil az-zaman fayakunu al-khabaru mubta'ilan. Ibn Abil Hadid yake cewa abin da yake min yawo ya tsaya min a zuciya, me yasa Annafsu Zakiya ya rubuta ma Mansur risala wasiƙa? Yake cewa a cikin wasiƙa ni ne ɗan mafi alkhairin alkhairai, zaɓaɓɓun zaɓen zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu, kuma ɗan sharrin Waɗanda suka fi kowa sharri, kuma ɗan shugaban samarin aljanna, kuma ɗan shugaban wuta.
Na'am.
Ibn Abil Hadidi yake cewa wannan shaida ce daga Nafsu Zakiya akan cewa Abu Talib kafiri ne, kuma ɗan shi ne, kuma ba wanda yake zargin Nafsu Zakiya da cewa zai kai Abu Talib wuta, ma damar Abu Talib ba ɗan wuta ba ne.
Na'am.
Kuma lokacin shi yana kusa da lokacin wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zamani bai yi tsayi ba, balantana a ce mu na kirkirar ta akai. Wannan Ibn Abil Hadid duk ya manta abin da ya faɗa, an ɗauki sahabbai masu ƙirƙirar hadisi fa tun lokacin Muawiya ba.
Na'am.
Shi ya faɗa da kanshi Ibn Abil Hadid. Amma yanzu ga wasiƙa lokacin Mansur yana cewa wai bai yi nisa ba, balantana a ce ƙirƙirar ta akai. Wannan a ina ya zo? Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili. Wannan yake nuna ma da suke ta ihu wa Ibn Abil Hadid dan Shi'a ne. Akwai wani ɗan Shi'a mai cewa Abu Talib kafiri ne? Babu shi wallahi maulana. Yana faɗa ma ya fita daga makarantar. Sharhu Nahjul Balaga, marubucin littafin Ibn Abil Hadid ne al-Mu'tazili, wafatinsa shekara ta 656, tahqiqin Muhammad Abul Fadl Ibrahim ne, bugun Daru Ihya al-Kutub al-Arabiyya ne, littafin na juz'i 20, juz'i na 14, shafi na 80.
Na'am.
Amma me lauje a cikin naɗi? Ya aka kuka ce ƙarya ake ma Nafsu Zakiya? Dan Allah dan Annabi tambayi kanka.
Na'am.
Yaushe Abu Talib ya zama shine ya fi kowa sharri a al'ummar manzon Allah?
Gaskiya dai kalmar ta yi girma.
Waƙi'u da reality yanzu ina sa Abu Lahab suke.
Sannan ma fa shugaban masu sharri ya ka kira shi.
Wannan yana nuna ma ya fi Abu Lahab, ya fi Abu Jahal, ya fi, ya fi, ya fi, ya fi, ya fi, ya fi. Da gaske haka ne. Dan Allah dan Annabi. Kun faɗa ba wanda ya bashi kariya irin shi. To ya aka ya zama sharri, ya fi kowa sharri?
Waɗanda ma suka cutar da manzo
Cutar da su, aka saukan musu da tabbat.
Amma duk ba su kai shi.
Amma duk ba su kai shi sharri ba wai. Wannan muƙaddara ko da Nafsu Zakiya din ya faɗa, wannan ya dace da waƙe da reality?
Ya saba.
Ya saba ma waƙe da reality. Shi ku daina magana lokacin manzon Allah da waɗanda suka cutar da shi, har yanzu a wannan zamanin, har muminan ma waɗanda suka yi imani. Mutum nawa yawa manzon Allah irin yadda Abu Talib ya mishi? Mi al'umman musulmin suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wace hidima ta suka yi mishi? Wace kariya suka ba shi? Wani hidimtawa suka yi ma addini din? Wasu ma in ba bala'i da musiba ba, mi suka jawo ma addinin musulunci din? Ga sunan masha Allahu barakallah, muna da arzikin su. Abu na biyu, ya rubuta ne yana alfahari. An taɓa alfahari da ni ne ɗan wanda ya fi kowa sharri? Dan Allah dan Annabi, an taɓa alfahari da ni ne ɗan wanda ya fi kowa sharri? Akwai wani mai alfahari da shi dan Allah dan Annabi a duniyan nan? Shi tun kana jin siyakin ruwaya ɗin da wasiƙa ɗin ka san menene ƙarya ce malam. Akwai wani mai alfahari da mummuna?
da mummuna
Kuma a lokacin da yana so ya tabbatar da cewa shi ya fi dacewa a zo a bi a matsayin shugaban al'umman musulmi.
Ita wasiƙan kenan.
Abu na uku, muƙaddara Nafsu Zakiya ya faɗa, hadisin ya inganta, shi ya ce ma Abu Talib yake nufi. A cikin wasiƙar ya ambaci Abu Talib. Ta ina aka gano cewa a zuriyar su, a family ɗinsu wanda ya bugo jarri Abu Talib ne? Ta ina shi ya ce Abu Talib ne? Shi ya ce shugaban wuta Abu Talib ne? Nesa ko a kusa a wasiƙar shi ba Abu Talib a ibarar da ka kawo Ibn Abil Hadid. Ta ina ya koma Abu Talib ne? Me yasa ba zai koma Abu Lahab ba?
Shi ne abin tambaya.
Ƙari akan wannan, wani malami ya ce ku ce me yasa ba zai koma Talha ibn Ubaidillah ba? Na shine baban Ummu Ishaq, jadda ɗin shi Muhammad, kakar shi Muhammad ibn Abdul Hasan ɗin. Me yasa ba ku ce shi yake nufi ba, kawai kuka tafi zuwa cewa Abu Talib ne?
Na'am.
Me yasa bai zama ba? Me yasa bai zama Abdul Uzza ba? Me yasa duk da sauran iyayen shi da akwai waɗanda kuna da sauƙi ku kai su wuta, me yasa kuka zaɓi kawai Abu Talib ne? A ina ya faɗi sunan Abu Talib ne?
Na'am.
Ƙari nan Said Murtada yake cewa ce ni wani abu ma ne da yake ban mamaki. Ibn Abil Hadid ya faɗa zantuka daga Ali da sauransu sun gangaro masu nuna cewa Abu Talib ya yi imani da sauransu. Me yasa ya ɗauki shaidan Muhammad ibn Hanafiya ya aje ta Imam Ali alaihi salam? Ashe Ali bai faɗa baban shi mumini ba ne. Sauran ahlul baita alaihi salam duk ba su faɗa ba. Me yasa sai shaidan Muhammad ibn, sai shaidan menene? Nafsu zakiya. A dunkule mu rufe magana, Abu Talib alaihi salam abin da muka yi imani da shi mumini ne.
Na'am.
Wannan kuma shine abin da da ahlul baita alaihi salam suka faɗa. Ruwayoyin da ake kawo na bai imani ba akwai lauje a cikin nabi. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa bari mu taƙaice muku hisabin Abu Talib. Abu Talib ya yi kama da Ashabul Kahfi ne.
Na'am.
Me yasa Imam Sadiq? Saboda Abu Talib yana da marhala guda biyu ce ta imani. Akwai marhalar ɓoyewa, akwai marhalar bayyanawa. Kamar yadda Ashabul Kahfi a farkon al'amari suka ɓoye imaninsu, sai da aka kai zuwa ga mahallin da suke buƙatar su bayyana suka bayyana.
Na'am.
Haka shugaba Abu Talib alaihi salam. Farko Ƙuraishawa ba su san cewa mumini ba ne. Me yasa? Saboda lazimi ne wannan ɓoyewar. Me yasa ya zama lazimi? Abu Talib yana da matsayi ne a cikin Ƙuraishawa babba. Wannan kujerar da yake da ita a cikin Ƙuraishawa, bayyana imanin shi ba maslahar musulunci da addini a ciki.
Na'am. Watan cutarwan zai fi.
Cutarwa zai fi, ba burgewa ba ce ka bayyana kanka a ko'ina ba. Akwai waɗanda a ko'ina a kowace tafiya akwai ɓoyayyun mutane waɗanda suka san siyasar duniya za su fi gane me nake cewa. Ba wata tafiya da za a ce wai kowa sai an san shi shi ɗan ita ne. La, dole akwai ɓoyayyu maulana. Kuma wani lokaci ɓoyayyun sun fi na bayyana ba aiki ba.
Sosan gaske.
Allah, ɓoyayyun na lokaci sun fi na bayyana aiki fa. Wannan yasa wani sai ya bar duniya sannan a gano menene aikin da ya yi.
Na'am.
A kowace tafiya akwai buƙatar ɓoyayyu a cikinta.
Na'am, biyar fa dai saura minti 5 ba mu ƙara zuwa.
Zan kammala.
Na'am.
Kammala insha Allah. Saboda haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara kira, kuma tun a lokacin da manzon Allah wa'anzar ashiratakal aqrabi ne ya kira su, Abu Talib ya yi imani.
Na'am. Na'am.
Illa akwai buƙatar Abu Talib ya ɓoye imanin shi. Lazimi ne saboda tasirin da yake da shi a cikin Qurayshawa. Yana da ƙarfi, ƙarfin da kai tsaye in ya bayyana imanin shi so zai zama wannan ƙarfi ɗin lokaci guda ya ragu, lokaci guda ya sauka. Lokacin da ya zama ya sauka wannan ƙarfin, wannan kariyar da ya ba manzan Allah da dubarbarin da ya bi gurin kare manzan Allah ba za su yi tasiri ba.
Na'am.
Saboda Qurayshawa ba za su sassauta mishi ba. Wannan yasa lokacin da ta bayyana musu mumini ne suka haɗa shi a menene? A cikin wannan shi'ib Abu Talib ɗin. So tashin farko ya ɓoye imanin shi ne, kuma lazimi ne ya ɓoye. Saboda matsayin da yake da shi kuskure ne ya zo ya ce ne mumini ne. Amma ya zauna a haka shine zai zama cewa ya hidimta ma addini ɗin, ya kare manzon Allah ɗin. Wannan kuma wani abu ne da kowa yana amfani da shi a wannan zamanin, muminai da waɗanda ba muminai ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai gashi wai kowa duk yanda kowa sai ya bayyana an san shi. Wannan ba wani masu hankali da suke faɗa wannan. A kowace tafiya akwai ɓoyayyu.
In dai tafiya ce ta masu hisabi da kitab, masu kitabu da hisabu, akwai ɓoyayyu maulana.
Kitabu da hisab.
Ba zai yi kowa da kowa ya bayyana ba. Akwai buƙatar yaushe za su bayyana? Lokacin da haja ta kama. Ya zama kuma akwai menene na kota kwana. So saboda haka Abu Talib alaihi salam, wannan tanan zaka gano ishkalin su Ibn Kasir, wai cewa in Abu Talib ya imani me yasa Qurayshawa manya-manya suke yarda da shi? Saboda lokacin da suke wannan yarda din su kai mishi ƙara da abin da ya kama, ai bai bayyana musu imanin shi ba. Kuma maslaha tana hukunta kar ya bayyana.
Saboda ga lokacin da ya bayyana ga abin da ya faru.
Ga abin da ya biyo baya. Kuma wannan kariyar da ya bayar da ya musu dabarbaru ya ta kare musulunci, rashin bayyanawa yana nuna kuma wannan wani abu ne da masu hankali a duniyan nan suna yi tun Adamu har zuwa tashin kiyama. Wani abu ne, hisabi ne, kitabu da hisab ne malam. A kowace tafiya ta Allah da ba ta Allah ba, in dai akwai hisabi da lissafi a cikinta kuma tafiya ce da ake so ta wanzu, dole ya zama tana da mutane ɓoyayyu da ba a sani ba.
Ga tarihin Annabi Musa idan muka koma Ƙur'ani shi ma na an kawo.
Wannan tarihin kowa malam, har a wannan zamanin. Ba wata tafiya da kowa da kowa a bayyane yake. Ma damar tafiya ce ta masu hankali, dole akwai ɓoyayyu da kuma suna da rawar da suke takawa da ba buƙatar kuma a san su. Duniyan nan kuma haka Allah ya tsara ta, lissafi. Duk mutumin da ya lissafi, bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba, zai kai ga natija. Duk wani bawan Allah da kaga ya kai ga natija ba fa mu'jiza ba ce fa.
Na'am.
Kitabu da hisab ne suka kai shi zuwa ga natija. Ban ce Allah bai kawo ɗauki ba, yana kawowa. Amma ba wani bawan Allah da ya kawo canji a doron ƙasa, kama daga manzon Allah har zuwa bayin Allah da muke da su a yanzu, wanda ba wai lissafi suka bi ba gurin kawo wannan canji ɗin ba. Babu shi.
To insha Allah.
Saboda haka imanin Abu Talib alaihi salam marhala biyu yake da shi. Wannan ina faɗa shi ne saboda iskalin su Ibn Kasir da ire-iren shi. Me yasa Qurayshawa suke kai mishi ƙara, suke gamsuwa da abin da ya faɗa? Saboda wannan mudda din bai bayyana imanin shi ba. Me yasa bai bayyana ba? Saboda musulunci yana da buƙatar Abu Talib ya ɓoye imanin shi. Wannan yasa in suka zo sai ya kautar da su daga cutar da manzon Allah da musulmai. Kuma ku da kanku kun faɗa suna kaucewa din. In ya ba su ga yanda za su yi, suna menene? Karɓa su tafi haka mana. Su wannan ɓoyewar tana da yanzu za cewa bayyanawar take da amfani sai a bayyana. Su wannan yasa bayyanawa akwai buƙatar ya zama an bayyana a lokacin da take amfani, lokacin da bata da amfani ba buƙatar mutum ya bayyana kanshi.
Gaskiya ne. Haka ne.
Wannan kuma yana faɗa musamman mu da muke da farin jini a guraren mu maulana, waɗanda suke guraren da bai kamata su bayyana ba, ba buƙatar su bayyana kansu alhaqu wal insafu. Su bayyana a lokacin da bayyana su yana da tasiri, lokacin da baya da tasiri su ci gaba da zaman su har Allah ya kawo lokacin da za su bayyana kansu.
Insha Allah. To insha Allah akramakallah.
Wannan a dunkule tsakanin baka guda biyu insha Allah.
To masu kallon masu girma muna fata.
Yawa ma kafin ka rufe ba kuma kai su ki ba da gudunmuwa ba, la irin na Abu Talib za su yi, su ki bayyanawa kuma menene su ba da gudunmuwa yawa malam.
Na. Sai ba da gudunmawa. Na to insha Allah. Muna fatan kun ji daɗin wannan shiri namu kuma kun kasance tare da mu insha Allah, wanda idan muka dawo hutun rabu lokaci filin naku ne sai ya zanto an shishigo an ba da gudunmawa ko tambaya ko ƙarin haske insha Allah. Muna fatan za ku dakace mu insha Allah. To masha Allah, alhamdulillah masu kallon masu girma da daraja, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata insha Allah za ku shigo filin kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu insha Allah. To kafin dai mu fara son akwai na'am to assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Suna na Umar Badarawa.
Na Malam Umar Badarawa, sannunku da wannan, barkanku da wannan lokaci.
Malam Yusuf Judi yara da suka ce bai ga Malam Yusuf Judi na ce bari gaishe shi ba wani abu da zan ce.
Na to insha Allah Malam Umar
Godiya ƙwarai, Allah saka da
Malam Yusuf Judi
Badarawa muna godiya.
alkhairi sosai.
muna fatan alheri, muna fatan alheri.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da
To masha Allah muna godiya.
A mana addu'a Malam Yusuf Judi, muna cikin prison din Najeriya.
alkhairi, a bar zumunci. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muna mafita alfarma annabi da ahlul baita
Tare da ɗauki
Ga
alaihi salam.
insha Allah.
Tinubu yana so ya afkar da yaƙi da Amerika da Rashi da Faransa Malam Yusuf Judi.
To Allah ya kawo garkuwa da
To insha Allah dai Allah kawo ɗauki.
A sa mu cikin addu'a, a sa mu cikin addu'a, a sa mu cikin addu'a.
kariya alfarma annabi da ahlul baita alaihi salam.
Insha Allah. To insha Allah Malam Umar Badarawa.
To madalla, Malam Yusuf Judi, a huta gajiya, a gaida babana Malam Yusuf Judi, a gaida babana.
To insha Allah yana ji, muna godiya ƙwarai, ya tafi abin nan balaguro.
Ayya, to a gaishe shi da Allah Malam Yusuf Judi, a gaida babana da kyau.
To zai je insha Allah, mun gode ƙwarai.
Na
Allah saka da
To insha Allah.
gode sosai, na gode.
alkhairi. Mun gode.
To Malam Umar
Yawwa.
Mun gode, mun gode.
Badarawa, muna godiya. Kuma shi ma malam yana godiya, Allah saka da alkhairi. Nan akwai wanda ya rubuto wasiƙa yake cewa assalamu alaikum, fatan alkhairi, dan Allah gaishe mun da Sheikh Judi da kuma duk ma'aikatan wannan gidan TV. Sunana Musa Lawan. To Malam Musa Lawan, mun isar da saƙonka, muna amsawa tare da shi ma Sheikh. To ina ga saƙonnin da suka shigo kenan, wasu ba su da irtibaɗi da shi shirin namu.
To malam, kafin masu lokaci ya zama cewa masu lokacin sun karɓi lokacin su a dunkule.
Na'am. Na'am.
Wannan kamar yadda na faɗa, ba ina son faɗaɗa bahasi akan shugaba Abu Talib alaihi salam ba ne.
Na'am.
Wannan na faɗa, na bijiro da bahasin ne saboda dalilai guda biyu.
Na'am.
Dalili na farko, na yi ishara da nuni da cewa dalilan da ake kawowa kan cewa bai imani ba, alhaƙ wal insafu, duk cikar su min alifiha ila ya'iha suna da lauje a cikin naɗi.
Na'am.
Na biyu kuma, masu kallo da ya zama cewa sun buƙaci wasu dalilan a yi musu ishara da nuni akan to idan ba akan shugaba Abu Talib alaihi salam suka sauka ba, to menene ma'anar waɗannan dalilai ɗin?
Na'am.
Wannan masu kallon mu za su iya komawa, an rubuta littattafai mabambanta, kamar yadda kuma malamai da yaruka mabambanta sun yi bahasi akan imanin shugaba Abu Talib alaihi salam, so za su iya komawa.
Na'am, muna da baƙo.
La mushkila, lokacin su ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Fatan kuna lafiya.
Malam, barka da warhaka.
Malam, barkanku da wannan lokaci.
Barka, sunana Ayuba Abdullahi daga Misau Local Government, Bauchi State.
To Malam Ayuba Abdullahi, barkanmu da wannan lokaci.
Barka da warhaka.
A gaskiya muna jin daɗin wannan shiri, don musamman ma duk da wancan satin na biyu kuma na yi zauna har zuwa yau na jira don samun ci gaban wannan shirin.
Na'am, Malam Abdullahi. To masha Allah, muna godiya da saurare.
Abin da babban abin da ya tabbatar min saƙon yana tafiya shine na kalli cewa har wata tasha wannan satin ta sa shirin kare sahabbai, don na tabbatar saƙon yana tafiya.
Na'am.
To Allah Ubangiji ya ƙara fasaha da hazaƙa, Allah Ubangiji ya ƙara gane da mutuwa iyalan Annabi.
To amin malam.
Da kuma Abu Talib ɗin kansa, Allah ta'ala tabbatar da daga.
To amin Malam Ayuba Abdullah, muna godiya.
Alfarma Annabi da Ahlul Baiti alaihimus salam.
Allah saka da alkhairi kuma Allah ya tabbatar da mu.
Mutanen Misau suna gaishe da alwalaya gaba ɗaya.
To insha Allah muna godiya, muna godiya, Allah saka da alkhairi sosai.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai,
Malam Ayuba Abdullah, Allah saka da alkhairi.
To abin da nake cewa, saboda buɗe tsawa a waɗanda za su iya kuma karantawa, musamman ma wannan zamanin, ba na tsammanin akwai wani da ba zai iya karatu ba.
Gaskiya.
Ma damar dai akwai wani yare da ya iya, ko da ko yaren mahaifiya ne.
Hausa ne, na'am.
So wannan zai samu rubuce-rubuce da aka yi mabambanta, musamman ma wannan ci gaban zamani ɗin, ma da wani yare aka yi, kaga zai iya maidawa ya zuwa ga yaren shi, ko da ana samun fassara ba daidai ba, amma dai bai hana shi ya kai ya zuwa ga natijar bincike.
Fahimta. Na'am.
Balantana ma za ka ga mafi yawa a mutanenmu yana da wahala, mafi yawa dai zahiri za ka ga mutane da wahala a ce mutum inda ya ɗan yi karatu ko yaya ne, sawa'an karatun addini ya ko na boko, da wahala a ce wai ba zai iya karantawa ba.
Na'am. Muna da wani baƙo ɗin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar dai ba ma jin sautin shi mai kira.
Sai sautin shi baya shigowa. So in yana jin mu zai yanke sai ya sake kira.
Sautin baya ƙarasowa, idan yana jin mu zai iya katsewa sai ya zamto ya ƙara neman mu insha Allah. Assalamu alaikum. Na'am, sai ya zamto an ƙara kira insha Allah.
So wanda alhamdulillah yanzu zaka ga mafi yawa da wahala a ce mutum ƙari akan yaren mahaifiya ba wani, ko da karantawa ne ya gane, tunda mafi yawa guraren mu zaka ga da yanda mutum yake tasowa, ko dai ya makaranta allo ne ko ya yi boko ko ya haɗa guda biyu.
Haka ne. Na'am.
So dai na allo yayi a ka'ida ya kamata a ce zai iya karanta na larabci, ko da ko ba zai iya magana da shi ba, la akalla dai zai iya karantawa.
Haka ne.
So in boko yayi kuma kaga akwai na Ingilishi, wanda kuma ya haɗa biyu kaga nurun ala nur.
Shikenan.
So adatan dai zaka ga almuhimmu ko iya Hausa ce dai zai iya karantawa.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, masha Allah. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka da ƙoƙari.
Na muna tare da wani malami ne?
Kana tare da Alhaji Haruna.
Na'am, Alhaji Haruna, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jin ka.
Na Malam Haruna, muna tare da kai, muna sauraron ka.
Ina ma malam fatan alkhairi.
To malam yana amsawa.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Ina musu barka da zuwa, kuma masoyin shi na hakika tun da Allah ya bani dama yau na yi fara yi mashi magana yanzu nan na wannan.
To Na'am. To masha Allah.
Malam, Allah ya bar Da kulawa sosai.
Malam Alhaji Haruna.
Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Na'am.
Amin Alhaji, ina godiya ƙwarai.
Kuma muna ƙara jawo hankali da malam cewa yadda Allah ya riƙa sa irin wannan karatu nashi yana domin faɗakar da al'umma.
Na'am.
Domin akwai mutane da dama waɗanda rashin sani suke yi ma janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mummunar fahimta.
Na'am.
Ma damar idan za a iya samun marmuku malam Judi suna irin wannan da suke badawa.
Na'am.
To insha Allah ta'ala dukkan wani tunani da wani ƙaiƙayi da ke damun al'umma a cikin zukatansu.
Na'am.
Game da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam
zai fita daga cikin jikinsu.
Gaskiya ne.
Saboda mafi yawanci ana samun malamai waɗanda ba tunani, ba wani hankali a tattare da su, ba karatun su ke aikatarwa ba.
Na'am.
Yin suke ba da fatawa ko don son ransu ko don saboda wasu da suke faɗa.
Na'am.
Amma a zahirin gaskiya kai kankin kanka ka san ko babu janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya wuce a taɓa shi.
Gaskiya ne wannan. Alhaji Harun.
Saboda haka muna fatan alheri ga shi shehi Malam Juri.
Na'am.
Allah da annabi a riƙa yin bayani irin wannan wanda muke saurare a yanzu tattare da shi.
Na'am.
Domin Allah ko ba ka aƙida irin ta tafiyar ya shi ko wani abu ko kai wane ne.
Na'am.
Ai janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce a shi.
Na'am. Sannan kuma ai ya haɗa kowane ɓangare.
Na'am.
Sannan shi manzo ɗin ai ya haɗa kowane ɓangare na musulmai.
Ko ya haɗa kowane ɓangare.
Na'am.
Amma dai ai kaga kowane ɓangare ɗin za ka ga akwai ɓangarorin da su akwai tunanin cin mutunci kuma ba karatun suka sani ne ba wani abu. A hankali ma ka ɗauko hankali kawai.
Haka ne.
Ai annabi ya wuce ka taɓa da. Ya wuce ka shi da
Gaskiya ne.
Sosai.
Ko?
Haka ne sosai gaske.
So wallahi muna godiya da irin wannan karatu da ake yi.
Na'am.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya saka mai da alkhairi.
To amin summa amin.
Kwarai,
Alhaji Harun.
Tarayya. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To mu ma muna godiya, Allah bar zumunci.
Tare da ku tare da ku.
To insha Allah, Allah ya tara, Allah ya taimaka.
Kwarai Alhaji, Allah saka da alkhairi.
To muna godiya Alhaji Harun, muna godiya, Allah bar zumunci da wannan kira da kuka yi insha Allah.
Muna godiya ƙwarai, mun gode, mun gode, mun gode.
Na'am.
Yawa, to abinda nake cewa shi akwai buƙatar ya zama cewa mutum ya ƙara wasa'awa da buɗaɗa bayani ɗin.
Na'am, muna da ƙarin wani baƙo.
La mushkila, lokacin sai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Na malam, barkanmu da wannan lokaci.
Barka kare malami gabatarwa.
Na muna tare da wani malami ne?
To mu ne Sufyan Abubakar daga Ghana.
Na'am, Malam Abubakar daga Ghana.
Malam Abubakar daga Ghana.
Na'am.
Ba safiya eh insha Allah.
To barkanmu da wannan lokaci.
Sannun ku da fama.
To sannan mu da Malam Abubakar.
Da kuma wayar da kan mutane.
To Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya.
Na'am.
Malam ya karanta hadisi.
Na'am.
Imam Ali ya ce ammun shi.
Na'am.
Bace ke na irin wannan magana da suka yi.
Na'am.
Sun manta Imam Ali ai masumi ne.
Na'am.
In suka wanga magana, in masu ne yana rusa Alkur'ani kenan, wanda Alkur'ani ya rushe. Kuma ba su yi tunani kamar zamani irin wanga zamani, mutane masu tunani irin wanga zamani sun zo su gama karatu su ga haɗa kan karatu da karyansu, sai suka yi ba Allah ya tona asirin hannu. Media dai ya zo Wusta su mu ne al'umma na saka a tsakiya, to mu kenan na mun zo, sannan ga media kuma ya zo wanda ya zo ya buɗe haɗin kan karatu.
Na'am. Na'am.
Asiran mutane azzalimai marasa adalci yana tonuwa.
Na'am.
Wallahi duk mai hankali in kana ci karatu ka san ba magana Imamu Ali ba ne.
Wannan haka yake.
Manzo Allah bai magana ba, Imamu Ali bai magana ba, ai ma ba su magana haka ba.
Na'am.
Amma irin magana da suka zama ko irin kowane mutum sai suna da irin wannan magana suna mai magana annabi ko maganar masu ne. A'a, yake su ba su karatu ne ma wani isman na ba su san shi ba.
Na'am.
Dole komai suna su faɗi. Mun Allah ya saka muku da alheri.
To, Malam Abubakar.
Imani da tsawon da sau.
Na'am. To, kamar dai muryar Malam Abubakar na muna godiya Malam Abubakar daga Ghana, muna godiya da kira, da saka da alkhairi.
Muna godiya Musamman ma ɗan ƙarin bayani.
Ɗan ƙarin da ya
Qur'ani shi ya yake mu'amala da manzan Allah.
Na'am, haka ne.
So yanda Qur'ani yake dole Imam Ali ya zama haka.
Haka
Alima alquran wal Qur'anu ma Ali.
Na'am.
So ba inda za a yi alqur'ani ga yanda ya ta'amuli da manzan Allah kuma Imam Ali ya zo ya akasin haka, wa illa manzan Allah ya ce alima alquran wal Qur'anu ma Ali bai da ma'ana alhaqu.
Gaskiya ne wannan.
So wannan insafi a bayyane yake.
Allah saka da alkhairi Malam Abubakar daga Ghana insha Allah. To yanzu dai ba mu da wani bako.
To malam, abin da nake so in karkare da shi musamman da ya zama
To a kyan kuma ga dai wani ya ƙara shigowa filin su ne. Assalamu alaikum.
Sunana Mai Jidda Kabiru daga garin Darazo.
Na Malama Mai Jidda, barkamu da wannan lokaci.
Sunana Mai Jidda Kabiru daga garin Darazo.
Na Malama Mai Jidda, muna jinki. Na
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku sosai.
To masha Allah, muna godiya.
Basira da zaƙa.
To amin summa amin. To amin summa amin.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na muna sauraron ku sosai Malama Jidda.
Sunana Mai Jidda Kabiru daga garin Darazo.
Na'am, Malama Mai Jidda, muna sauraron ku.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku sosai.
To masha Allah, alhamdulillah.
To muna
To alhamdulillah, muna godiya malama.
Allah ya ƙara basira da hazaƙa da kusanci da a'imma.
To amin summa amin Malama Mai Jidda. Amin summa amin, muna godiya sosai.
Ina yi ma jagoran mu jinjina da Allah ya ƙara wa jagoran mu lafiya da
Salamu alaikum. Na amin summa amin summa amin Malama Mai Jidda, amin summa amin.
ƙara basira, ya ƙara albarka wa
To amin summa amin, muna godiya sosai da wannan addu'o'i na kuma Malama Mai Jidda, Allah ya karɓa mana baki ɗaya insha Allah. Na'am.
Yawa, to abinda nake cewa shine masu saboda ina so ya zama daga wannan zaman kaga za mu ci gaba daga bayan wafatan Abu Talib alaihi salam ya faru.
Na'am.
Sai mu koma ma asalin maganar mu akan uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam. Ina so ya zama na rufe bahasi akan imanin shugaba Abu Talib alaihi salam. So wannan masu kallon mu masu so su bincika, akwai littattafai mabambanta da aka rubuta da yaruka, kuma akwai jawabai da malamai suka yi mabambanta. Akwai waɗanda sun yi ƙoƙari duk abin da yake da alaƙa da shugaba Abu Talib alaihi salam, kama daga dalilan masu cewa kafiri ne da dalilan masu cewa mumine ne, gabaki ɗaya sun kawo kuma sun ɗora su akan teburin bahasi. So me so ya wasa'a zai iya koma ma waɗannan bahasoshi ɗin. La kawai muna da rai da lafiya.
Muna da bako. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, barkamu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah akramakallah.
Barka
Na'am, barkamu da wannan lokaci.
Barka malam, kana lafiya?
Alhamdulillah, muna tare da wani malami ne.
Kana magana da Malam Muhammad Awal daga nan Maiduguri.
Na Malam Muhammad Awal, masha Allah, barkamu da wannan lokaci. Na Malam Muhammad Awal.
Barka dai malam, Muna godiya fa da wannan ƙarin ilimi da kuke sanar da mu.
Masha Allah. To mu ma muna godiya.
Wallahi muna matuƙar farin ciki, kuma da Allah a isar min da gaisuwa na A gurin Malam Yusuf Judi.
Na malam yana sauraron ku kuma yana amsawa.
To muna masa godiya, muna masa godiya, na ƙara basira da fahimta da ɗaukaka. Ubangiji Allah ya ƙara bayyana gidan manzon Allah a cikin al'ummar annabi, domin da yawa sun jahilci
sallallahu shi wannan gida din. Gaskiya ne.
Sannan kuma da Allah ina ƙara tambayar malam, shi malam ko ya yi rashin lafiya ne? Don na ga kamar ya ɗan rame kamar bayan da na saba ganin sa.
To Malam Muhammad Awal. To insha Allah dai ka dai malam ne dai sai amsa muku tambayar ku dai. Insha Allah. Malam ya ji tambayar ku kuma zai amsa Malam Muhammad Awal.
Kalau ba abin da ya same ni.
To kun ji malam ya amsa, ya ce lafiyar sa kalau, ba abin da ya same sa Malam Muhammad Awal. Sai a ci gaba da sanya malam a cikin insha Allah.
wani lokaci Zai iya yiwa kila daga ɗauka.
Na.
Tunda yadda ake gyara kyamara, Wani lokaci zan iya zama babban, musamman da wani gyarawa din zai iya bambanta, wani lokaci kuma in zama ƙarami, wani lokaci kuma yana da alaƙa da kaya, tunda kaga kayan da muke sawa kala kala ne.
Kyamara. Haka ne.
Wannan kaga akwai kaba wadda na sa yanzu, akwai kuma labbada. Labbada mafi yawa in na sa ta na fi yin kiba, haka ganta wuyanta a haka yake, ba irin wannan So wannan na fi kiba a haka, amma yanda nake ɗin nan haka nake.
ba irin wannan
Wala Allah ma na cire wannan kiba ta za ta rage ba. So ban da kiba, alhaku wal insaf.
To gaskiya ne. To Malam Muhammad Awal, fatan kun ji
wannan yasa waɗanda suka gani a fili za su ga wai wai aka ka zama haka. Akwai waɗanda yan garin mu ne ma sai da suka yi mamaki saboda suna gani na babban, musamman ma mutum yana da babban TV. So wanda kiba, alhaku wal insaf, wani ɗan ramanne ne.
Kara kalla.
Da wannan zafi ba lafiya ta kalau ba abin da nake.
To insha Allah. Malam Muhammad Awal, to dai kun ji amsan ku insha Allah. To dai ba wani
To abin da nake so in ce masu so su faɗaɗa, kuma yana da kyau mutum ya faɗaɗa duka abubuwan da aka kawo, ya bibiye su da kuma amsoshin da aka ba da ɗin. So wannan wala Allah ma mai so ya bincike, kila bai da kayan bincike, wannan ta hanyar alwilaya zai iya turowa, za a iya taimaka mishi da na nemo mishi littafai ɗin waɗanda za su taimaka mishi gurin bincike. Wannan zai zama cewa daga wannan zama ɗin magana akan shugaba Abu Talib alaihi salam za mu rufe. Kawai za mu tafi zuwa ga tomiya uku bayan wafatin shugaba Abu Talib da Nana Khadija salamullahi alaihima. So insha Allah zaman mu mai zuwa kai tsaye za mu shiga akan wannan bahasi ɗin, sai ya zama cewa mun koma kan magana akan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Wannan abin da yake da alaƙa da wannan kadiya, mujaddadan na ƙara akadawa alhaƙu wal insafu, musamman da ya zama an ga kalli rayuwar mu.
Gashi dai lokaci ya nuna mana saura minti 3 sai ya
To ba damuwa, zan rufe. Musamman abin da yake da alaƙa da lissafi da kitabu da hisab ɗin nan yadda na faɗa, wannan wani abu ne duk mutumin da ya bibiye zantukan ahlul baita alaihi salam zai tarar da shi. Kuma za ka ga ɗaya daga cikin abin da malam Bahaushe yake buƙata yanzu, alhaƙu wal insafu, akwai wannan zai taimaka mishi a rayuwa, musamman da ya zama muna rayuwa a wani guri da muna da tattalin arziki amma kuma ba ma amfana da shi, alhaƙu wal insafu. So wannan lissafi ɗin zai ɗan rage muna wasu matsaloli, alhaƙu wal insafu, tunda mutum shine zai yi makan shi ya za a yi ya fita. So lissafi ɗin muna da buƙatar ya zama rayuwarmu kamar yadda in ka kalli wasu mabiya makaranta ahlul baiti ɗin da masoya ahlul baiti alaihi musallam, za ka ga a rayuwarsu kacokar akwai wannan lissafi ɗin, wanda kuma duk ya rayu da su ta yadda har ya riga ya zama musu jiki, ba sa maganin shi a wani abu, kawai ganin suke ma wani abu ne a bisa ɗabi'a, kowa yana yin haka. So za su wannan yasa ko menene ya tashi akwai buƙatar wannan hisabi din. Wannan na faɗar shi saboda Imam Ali alaihi salam, na faɗa, yana ɗaya daga cikin makulli na tubali na asasi na rayuwa ɗan adam. Dan mutumin da yake da kitabu da hisab a komai ya zama yana lissafawa, so zai ga matsaloli da yake faɗawa a rayuwa za su zama cewa sun karanta. So kuma matuƙar yana da lissafi zai zama cewa rayuwar shi za ta fi menene inganci. Ƙari akan wannan, ya tashi ya ƙara inganta rayuwa ɗin, hisabi da littafi da hisabi zai taimaka ma mutum. Uwa uba gobe kiyama, Tunda in mutum ya zama cewa gobe kiyama dama akwai littafin, akwai kuma hisabin. Kuma littafi ne da baya barin ƙarami, baya barin babba.
Illa Ahsaha.
Ba ce siya abin nan. So lokacin da ya zama mutum zai zama cewa ya bar duniya bai san shi dan yana ba ne, ta yadda amma in yana da kitabu da hisab ɗin, da kanshi zai iya wa kanshi hisabi cewa wannan rayuwar da nake yi, to yanzu in na bar duniya kuma hisabi da kitabi na Allah da Annabi, ba wai akan mafarki ba, la, akan asasin waƙi'u da reality, ya kalli waƙi'u da reality, ya lissafa lissafawa na Allah da Annabi. Saboda wani lokaci muna lissafawa, amma za ka ga lissafi ne da menene ba na Allah da Annabi ba.
To lokacin mu
So wannan kira ne na ƙarshe da zan zofi wannan maudu'in da imanin Abu Talib alaihi salam da shi. Muna da buƙatar da gaske mu waiwayi kanmu, mu ƙara wannan. Na san ana yi, a ƙara, masu yi su ƙara, waɗanda suke kwatantawa su ƙara ƙarawa, wanda baya yi ya ƙara ƙarawa. Wannan kuma ɗaya daga cikin menene sifofi ne alhaƙu wal insafu na masoya Imam Ali alaihi salam, ko mu ce na musulmi masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
To insha Allah, alhamdulillah. Masu kallon masu girma, a madadin shi babban bakon namu a koda yaushe, watan a Sheikh Yusuf Judi, da ni wanda naka jagoranci shirin, watan Yahaya Yusuf Saminaka, a nan ne muka ja akalan shirin, ma'ana za mu rufe sai mun haɗu da ku a sati mai zuwa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.